Wato rayuwa tana da wahala.
Kai dai bari. Ai jiyan nan
Abubuwan nan kana jin yadda abu yake, ai sai kai mamaki.
Ai jiyan nan wai da kuke ta cewa wai jiya wai na ki zuwa daba, ban zo daba ba, ya aka yi shiru.
Baka shigo majalisa ba.
Ashe wannan tsiyau tsiyau din wai da kuke ji a kaina, ashe ku ni da na sani ai samuwa ce.
To.
Ka san ba na je can gidan mai unguwa ba fi sarki?
Eh, kaji.
Na je neman wani yaro? To ai da na je neman wannan yaron sai aka ce yaron nan fa baya nan. Amma saboda haka da Allah dan in taimaka wa matar wai in dan kawo mata kaji a cikin akurki. Sai na shiga cikin akurki, ina cikin lalubawa sai lalubo mata na bata. To ashe tafiyar da ni ban sani ba wata kaza ta mun kwai aka.
Shigar akurkin da kai.
Eh, shiga akurkin to ni amma ban sani ba.
To.
Kwana ɗaya kwana biyu ni dai kan wani sa'in sai dan ji zafi, amma ni ban san na me zafin ba. Idan na je wanka kuma ni ka san ni da mun aski na ni sai dai maulidi maulidi. Eh, ka san Sai shekara shekara.
Sai shekara shekara. Ƙwarai kuwa.
To.
To kawai ni dan da na ji abin ya mun yawa. Sai in tafi wajen mai aski. Ai wato da na je wajen mai aski da ya ɗauko makana da ya kwaso wa gefe kawai sai na ga kwai ɗaya ya faɗo.
To fa.
To.
Da ya ƙara kwasowa ta biyu sai na ga ɗan tsako ya biyo shi. Ha! Sai in ce malam, sai ke tambaya ta wai kalau, in ce a kalau mana. Da ya ƙara kwasowa sai in ƙara ganin zakaru biyu irin sun samu mota huɗu ma da kyankyasha.
To.
Kai in dai taƙaice maka.
Wai a kanka?
Suna ta kiwo, suna ta kiwo akan naka.
Suna ai dai wai kawai in tantance maka. A ƙarshe dai an gama min wannan askin an samu kwai kiras huɗu da kaji mata guda takwas da kuma zakaru irin manya-manyan nan guda shida. Amma ni ɗin nan ba fa ƙaramin dan baiwa ba ne ni ɗin nan.
Duk ajiya abin ya faru.
Duka ajiya. A she ai ka san wani sa'an nan muna zaune ba kana jin karar kaji ba.
Ni shine nake cewa da kai.
Muna ji muna cewa ina ka samu kaji a gefe gefen.
Shine to ashe a kaina ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Hawa.
Ai shi yasa wato ka san me yake bata min rai.
To.
Kaga wannan aikin hanyar nan da ake ta Zaria, ta hanyar Zaria zuwa Kaduna.
Eh, na'am.
Okay, Zaria Road kenan.
Kai. Wato wani abu da ya faru jiya.
Jiya nan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Mun ga tashin hankali.
Subhanallahi.
Ka san aikin in ka to hanya ɗaya ya da hannu ɗaya.
Eh, gaskiya ne, an ce hannu ɗaya ne.
Hannu ɗaya.
To ni ka san da yake bana yau.
To ai an kwana biyu ana bin hannu ɗaya.
Ah.
Wato wata mota ce ta to irin wannan wata ke dab.
Dab.
Dab na gaya ma.
Trailer ne.
Trailer dab.
Eh.
Ta taho ya yanko hannun nan wani mai mota Mark. Ka gane ta da ita ma trailer.
Ita ma ai babba ce Mark ɗin.
Kai,
Ai da Mark da trailer ai duk kusan kamfani ɗaya ne.
To na mun ga ikon Allah.
To fa.
Wato da aka taho aka yi gaba da gaba aka haɗu da wannan trailer dab ɗin nan da Mark ɗin nan. Wato injin cikin wannan dab ɗin kawai sai ya tsalle ya fito sai ya koma cikin na Mark.
Shi injin.
Sai na Mark ya tsalle ya koma cikin na dab. Direban cikin dab ɗin ya koma cikin map na Mark ya koma cikin dab, kawai suka ci gaba da tuƙi.
Da ana cikin gudu.
Ai ba su fahimci hakan ba sai da aka je gun soke kaya suka gane ba motar su bace.
Kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasira.
Oh my God.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Cat.
Ai wato shi abin al'ajabi da kake ganin sa baya karewa.
To.
Haka ne.
Ina Alhaji Sufiyanu makoci na.
Na'am, naji naji.
Na nan gefen gidanka.
Yawwa, to ka san shi ashe sana'arsa harka ce ta fita waje yayo sayayya.
Eh, na ji an ce na yau oda kayayyaki.
Yawwa, to shine kwanaki da ya dawo daga ƙasar China shine sai muka zanar shi yake cewa kai ai waje akwai daɗi.
Can ƙasar waje ko?
Eh, sai nake tambayar sa sai nake cewa daɗi, sai ya ce eh, to ai ba abin da ya fi daɗi idan ya je China.
To.
Dan haka idan ya je Daban take da nan.
Daban take da nan dai ta muke. To.
Shi idan ya je China fa ba fa in ka je guri ne zaka je wai kasuwa ka tarar da an kasa goro ko dankali ko doya ba. A'a, su a can China wannan jancan, lifan, kancan, tirela ɗin da ake faɗa su a kurkura su waye, su gona gona ce. Kamar da yadda muke shuka gero da dawa, to su ma a can China su ma gona gona ce.
A can ɗin? Gona?
Eh.
Kamar
Idan ka je misali yanzu- Noma su ake komai da komai.
Ban ruwa ake mata, noma ake a ban ruwa?
Idan ka je gonar tirela zaka tare bishiyar tirela ta girma ta yi ganye, zaka iya tara ma wata tirela ma bishiyar ta 'ya'ya ta fidda bodin tirela iyakan da tayoyin bai fita ba. Nan kuma idan ka je gonar jancan zaka tarar da jancan shi kuma bishiyarsa shi kuma wani ya nuna ma bai faɗo ba, yana sama da yana jale-jale.
Reshe reshe.
Eh, wani kuma zaka ga iya 'ya'yan ne kawai irin taya ko kaca ko kuma irin miro haka dai ya fito. To duk haka kashi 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 zaka tarar.
Kamar misalin wannan yar itace da nake gani.
Yau wato kaga wannan itaciyar, to zaka tarar da lifan a nan ƙarshen reshen nan ya fita ya nuna, iska in ta dan buga za ga ma yana ɗanya haka yana haka yana haka yana haka.
Eh, na'am.
Ya gama nuna ke.
Ya gama nuna, amma kuma bi lokacin cirarsa bai ba.
Gaskiya.
Ƙarfe 5 ta barin jin dan ɗebo yana daga Islamiyya.
A'a.
Ai tare ai ka san cewa
A'a.
Eh.
To ai
dama mun yi maganar, ka san na san yara na, na sa yara na a nan makarantar da yaran suke.
Kai zancen nan ba fa ni na faɗa ba, ni ma da bari nake ba ku bani.
A'a, to kuma mu ma ce
To kuma za san nan inda makarantar inda yaran ka suke.
Na sa yara na.
A to Tashi mu je.
Ya kamata mu je tare sai mu
To ni ban gane wannan lamarin ba.
Tashi mu je.
A'a, yanzu yara lokacin tashi yayi kuma
Yanzu to tsakani da Allah, in dai haka ne ina zuwa ni, in dai haka ne Alhaji Sufiyanu ba zai yadda ya ringa ban labari ana ƙaryata ni ba. Tunda wannan magana ai ba ni na kawo ta ba.
Wata magana kaji an yi a nan?
Wannan maganar ai
Ba komai, mu je.
Kaga in Allah kai mu gobe ma haɗa a nan.
To.
Sai da safe to Allah tashe mu lafiya.
Oh my God. Billahi la ilaha, in dai haka ne Alhaji Sufiyanu, tunda dama ya ce da ni banda China yana zuwa India, kana yana zuwa America, yana zuwa haka cikin London. Idan ya zo ya ƙara labarin ya ga wani abu, wallahi ba zan ƙara yadda ya ƙara gaya min ba. Dan haka ni zan je ma sai na ɗau mataki a kansa.